DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Jama'a, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wasan kwaikwayonmu na taɓa kiɗi taɓa karatu shine zaman lafiya. Idan kuna biye da mu, kun ji yadda a kashi na farko mun tafi muna tantamar ko farin jinin da Zainab take da shi a matsayinta na malamar makaranta ya isa ya dawo da shaƙuwar da take tsakaninta da ɗalibanta lokacin da hankalinta ya karkata kan wani abu na daban. Mun ji kuma yadda Gaje ka iya daƙile nasarar da ta samu a dandalin yanar gizo idan ta ci gaba da gabatar da kanta a cikin wata siffa ta daban wadda ba ta ba. Yanzu an samu 'yan kwanaki, don haka sai ku biyo mu don mu kasance tare da ku a cikin kashi na biyu na wasan kwaikwayon namu mai taken Shan Kai, don mu ji yadda suke gudanar da harkokinsu na yanar gizo da kuma rayuwarsu ta zahiri.
A matsayinsu na shugabannin ɗalibai a aji, dama dai Na'ima da Umar sun taɓa faɗa cewa Zainab ba ta ba ɗalibanta irin kulawar da ta kamata su samu. To sai kuma yanzu gashi tana fuskantar wata matsalar da malamai su ma kan fuskanta. Yanzu dai ɗalibanta ba sa sha'awar koyarwar da take yi musu. Abu da ya zama kamar abun wasa a 'yan kwanakin baya ne fa suke ta ƙorafin cewa ba ta taimaka musu. Amma sai gashi yanzu wai su ne ba sa mai da hankali akan karatunsu. To ko ɗaliban suna ramuwar gayya ne ga malamar tasu akan musamman yadda hankalinta ya koma kan wani abu na daban a lokacin da take cikin aji?
Ina kwanan ku ɗalibai?
Lafiya lau malama.
Yawwa, ya isa, ku bani hankalinku nan. Wannan darasin ne yana da muhimmanci. Ba za ku ajiye wayoyin ku bani hankalinku nan ba?
Haba Malama Zainab, kin san fa muna buƙatar wayoyinmu don mu ɗauki rubutu.
A'a, ba kwa buƙatar su Na'ima. Abin da kuke buƙata su ne littafin karatu da na rubutu. Ku sani duk lokacin da wayar wani ta yi ƙara, sai ta ɗauki hankalin duk wanda ya mayar da hankalinsa ga karatu. To ku tsaya kun ga.
To menene bambancin?
Ni ma gashi na rufe tawa sautin wayar.
To menene bambancin? Ke dai har yanzu baki mai da hankali gare mu ba.
Wai me kake cewa ne, Umar?
Malama Zainab, abin da yake nufi shine ke ma ɗazu kina cikin gabatar da darasi, sai da kika tsaya kika duba wayarki har na tsawon minti 1. To wane ne baya mai da hankali?
To shikenan shikenan, na ji Na'ima, na lura abin ya dame ku. Amma gani nake kun ba wayoyinku hankalinku fiye da kima. Ku sani fa ni malamar ku ce. Haba ɗalibai na, kun fa san duk dokokin da ake da su akan ɗalibi ya dinga amfani da waya. Idan har ba wani aiki yake buƙatan ku duba wayoyin naku ba, to dole sai dai ku rufe sautin su. Kuma ba za ku buɗe su ba a lokacin darasi.
Alhamdulillah.
To shikenan, kowa ya kashe wayarsa yanzu yanzu nan.
Abin yayi yawa ai, abin yayi yawa.
To shikenan, ya isa, za mu ci gaba daga inda muka tsaya ko?
Wallahi wannan ba yi ba ne gaskiya, ta wani kawai wai a
To tun da haka ne, kowa ya kawo wayarsa. Zan mayar muku da su idan mun kammala.
Wato dole ne sai mun ajiye wayan, haba malama.
Ke Na'ima da kai ma Umar, ku kawo min taku.
Kai malama gashi.
To gashi malama.
Yawwa, ko kufa, ai hakan yafi. Yanzu sai mu koma kan darasinmu.
To.
Daga can kuma kusa da makarantar da Zainab ke koyarwa, ga wani can maimakon ya dukufa akan aiki, to sai jan kafa yake yi. Da yake Rabiu ya ɗauki lokaci mai tsawo wajen gabatar da bayanan da suka shafi sakamakon zuba jarin da mutane suka yi a harkarsa, to yanzu ya samu damar da ya saba samu ta ya washe kwakwalwarsa ya kuma huta, har ma sai da ya so ya ɗan makara.
Yau ma dai hakan take. Yau ma dai dala ɗayan ce. Shi kenan dai. Daga wannan wasan zan duƙufa kawai akan aikina ne. Wasa biyu dai, daga su shi kenan. Kai!
Aiki ya ɓaci. Zaman mitin da masu zuba jari kuma. Kai! Ni ko ya aka yi na manta da wannan zama. Kash! Ina yi wa kowa barka da shigowa. To Allah ɗan gafarce ni saboda jinkirin shigowata da wuri da aka samu.
Rabiu, kana da lafiya? Yanzu nan muke ƙoƙarin kiranka ta waya. Mun ce dama yau za mu haɗu. Ko dai yau lokacin bai yi maka ba ne, Rabiu?
Tuba nake yi. Ai gaba ɗaya na manta ne.
To da alama aiki yayi yawa kenan ko Rabiu?
Eh, gaskiya ne.
To dama muna ta fatan za mu ji daga gare ka kan irin ci gaban da aka samu. Ko za mu iya jin hakan idan mun ɗaga zaman namu zuwa gobe?
Gaskiya gobe ba za ta yi min ba. Ko dai ina ganin mu mayar da shi kawai sati mai zuwa.
To mu kuma ai sati mai zuwa yayi mana nisa, Rabiu. Muna buƙatar mu ga wani sakamako ko ya yake. Me zai hana ka ba mu ɗan ƙwarya-ƙwaryen bayani akan wannan harkar yanzu?
Eh, tabbas. Wato har yanzu ana cikin farko-farkon bunƙasa ta ne, amma kuma ina samun ci gaba.
Wannan abu ne mai kyau. Sai dai kuma mu so muke mu ga sakamakon yanzu.
Eh, haka ne, na fahimta. Wato, wallahi na ɗan samu matsalar na'ura ne 'yan kwanakin nan.
Haba Rabi'u, ya kamata ka san cewa mun fa zuba kuɗaɗe ne masu yawa a harkar nan. Saboda haka muna buƙatar mu ga kyakkyawan sakamako.
Na sani, ni ma ina iyakar ƙoƙari na wallahi.
To shikenan, za mu sake magana nan da kwana 2 don jin sakamakon.
Eh tabbas, insha Allahu zan tanadar muku da shi. Ina godiya da haƙuri da aka yi da ni. Za mu yi magana nan ba da daɗewa ba. Wash, gaskiya zaman nan bai yi daɗi ba. Ya kamata na mayar da hankali akan aikin nan da nake yi. Na rage wannan wasan dara da wallahi. A, ab, ashe daga masu shirya gasar wasan dara na cikin gari ne. Bari na karanta. Muna taya ka murna Rabi'u, ka samu shiga zagaye na gaba na gasar wasan dara. Kai! Abin da mamaki. Yayi, yawwa! Ina ganin fa na samu dama ta buga wasa sau ɗaya ko sau biyu. Tabbas, ina ganin wannan wata dama ce.
Tarin takardu da littattafan karatun da ke gefen Zainab sam ba su dame ta ba, domin kuwa tunda ta dawo gida daga shiga cikin yanar intanet, tana yi tana ajiyar zuci.
Ya dai Zainab, me labari?
Ba wani labari, ina ɗan yawo ne a cikin kafofin sada zumunta.
Ko dai yau kin ji jiki ne a makaranta?
Sosai ma kuwa. Ɗalibaina ne sun daina mayar da hankali akan darasin da nake yi. Duk hankalinsu ya koma kan wayoyinsu.
Kai, gaskiya abin da ɓacin rai.
Ai ya wuce ɓacin rai. Ina ta ƙoƙarin na koya musu wani abu mai mahimmanci, amma sun ƙi mayar da hankali su saurare ni. To ta yaya za su koyi wani abu?
Gaskiya ne na fahimce ki. Abin yana da wahala ka isar da wani saƙo idan wani abu yana ɗauke hankalin mutane.
Kuma mafi munin abin shine ba su ma san me suke rasawa ba. Duk hankalinsu ya koma kan fasahar zamani, ta yadda ba za su ma san ina aka dosa ba.
Na gane ‘yar uwata, amma kuma kin san wani abu? Yanzu haka abin yake a ko'ina, har ma da ke da Rabi'u.
Me kike nufi ni da Rabi'u? Dan kawai wani abu ya ɗauki hankalina a aji, shi kenan sai ki faɗi haka?
Haba ke kuwa Zainab, zan iya buƙan ƙirji na ce ke ma haka kike ɓata lokaci akan wayarki kamar yadda ɗalibanki suke ɓata nasu. Wataƙila ma ke kin fi su, sai dai ni bani da masaniya a kansu. Amma ke kuwa babu abin da kike yi sai duba shafinki na yanar gizo da na sada zumunta.
Wannan ba gaskiya ba ne. Ina amfani da wayata ne don yin aiki.
To haka ne, amma kuma dai ba kya mayar da hankalinki kamar yadda kike yi a da. Yi kike yi kamar ko da yaushe akwai wani abin da yake ranki daban.
To ban sani ba, wataƙila kin fi ni gaskiya. Abubuwa ne suna yi min yawa a 'yan kwanakin nan, ga makaranta, ga kuma shafina na yanar gizo. Kin san zai yi wuya abubuwa su tafi daidai.
Haka ne na sani. Abin yana da wahala mutum ya ce zai iya daidaita abubuwa, amma kuma abin yana kawo miki cikas akan yadda za ki tsaya ki mayar da hankalinki akan abun. Tun da gashi muna ganin haka a nan gidan.
To idan haka kike yi a cikin aji, kin ga za ki ba da mummunar misali ga ɗalibai, kuma hakan ne zai sa ɗalibai su daina sha'awar komai, ke ma kin san hakan ne.
To yanzu me zan yi na taimaka musu su dawo su dinga mayar da hankali akan darasin da nake musu?
To kina iya farawa da mayar da hankali akan aikinki da kike yi a cikin aji. Misali, kamar ajiye wayarki a gefe guda, ki kashe ta, ba wai ki sa ta a shiru ko jijjiga ba.
To.
Ta haka akwai yiwuwar ɗaliban naki za su yi koyi da ke.
Wataƙila fa maganar ki haka take.
Yawwa! Ga ƙararrawar, abincin ya ɗumamu. Da ganyen kori fulawa ne wannan wainar. Bari na je na ɗibo mana.
Ciao.
Zainab dai bata samu damar komawa kan aikinta ba, wanda hakan ke nufin kenan sai da ta haɗa da wasu 'yan dabarun a aji washe gari, kuma hakan ba ɗabi'arta ba ce, domin ita matashiyar malamar makaranta ce mai duƙufa a kan aikinta.
Da yake mun kawo ƙarshen wannan wasan kwaikwayo namu kashi na biyu mai taken taɓa kiɗi taɓa karatu shine zaman lafiya. Mun je da Zainab ta samu kanta a cikin wani mawuyacin hali, domin kuwa ba ta da masaniyar cewa dole sai ta sauya halayyarta idan tana son ta dawo da kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninta da ɗalibanta. Can kuma mun ji yadda mafarkin da Rabiu yake yi na fara wata harka zai zama na gangan. Domin jin yadda za mu ɗora akan wannan wasan kwaikwayo, sai ku kasance da mu a mako na gaba. Daga nan sashin Hausa na DW nake muku fatan alkhairi, ku kasance lafiya.
Ilimin fasahar zamani.